Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Game da abin da muka faɗa a cikin wannan shiri da muka yi na cewa rayuwa bayan Ramadana, mun koyi cewa watan Ramadana wata ne na ciyarwa da kuma taimakekeniya. Abin da muka koya a cikin watan Ramadana, saboda haka mun koyi cewa akwai ciyarwa, saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun ji yanda yake ciyarwa da kuma taimakekeniya. Sannan kuma mun koyi a mai da hankali wajen karatun Alkur'ani, inda muka ji cewa daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi idan wata Ramadana ya zo suna zage dantse wajen karatun Qur'ani. An rawaito daga magabata ma kamar irin su Imam Shafi akwai wanda yake yin sauka guda biyu. Saboda haka to akalla ko dai baka sauke din ba dai ka iya tsara kanka yanda zaka yi. Sannan kuma mun koyi sallar dare wacce ake fita ana yi. To duk waɗannan abun da muka koya dai fatan mu dai shine dai ya kasance bayan Ramadanan mu ga cewa mun ɗaure mun zarce akan wannan. Masu kuɗi sun fito da dukiyarsu suna ciyarwa ga waɗanda ba su da shi. Saboda haka waɗanda kuma ya kasance suna wasa da sallah mu ga canji tattare da su, da an ji kiran sallah kamar da ake cika masallatai, mutane suna fitowa asubahi, suna fitowa sallah azhar, la'asar, gaba ɗayan salloli da kuma tashi a cikin dare a yi sallah. Sannan kuma mun koyi a cikin wannan wata haƙuri na cewa akwai abin da ake gani kamar ba za ka daina ba, amma wannan haƙuri da za ka yi daga lokacin da kai sahur zuwa lokacin da za a sha ruwa, waɗannan awannin kamar guda 12 ka iya haƙuri ka bar wannan abun, to hakan ke nuna cewa ashe ba wani abu da zai gagare ka wanda yake ɗabi'a ka ne baka canja ba. Ashe azumi dalilin yinsa shine dalilin in kana da wata ɗabi'a wacce take wani abu ya kama ka kana ganin kamar ba za ka daina ba, yanda kai wannan haƙurin na waɗannan awannin, ashe za ka iya haƙuri ka bar shi gaba ɗaya kenan. Sannan kuma mun fa'idantu da cewa sallah wacce ake fita ta idi abu ne wanda yake na murna na musulmi, saboda haka za su sa tufafinsu wanda ya fi kyau, za su yi sakakken abinci, za kuma su yi bukukuwa wanda suka dace ba su saba wa addinin Allah ba, ba kuma ya kasance sun bayi zuwa ga fito da tsaraici ko cakuduwar maza da mata ba. To wannan dai a taƙaice shine abubuwan da muka koya a ciki. Ina fatan alkhairi ga wannan tasha mai albarka, ina kuma yi musu addu'a ta sake samun ɗaukaka da kuma albarka a cikin dukkan shirye-shiryensu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.